بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. A yau muna 15 ga watan Al-Muharram, hijira 1446, 21 ga watan 7, 2024. A kamar da ake gani, mun samu zuwa wannan gari na Jos a wannan jiha ta Filato, kuma a wannan hedikwata tare da babanmu. Mai gabatarwa ya yi kuskure, zan gyara masa shi. In muka zo wajen malam, wajen uba muka uba muke ɗaukansa, kuma uban ne malami kuma shugaba. A duk tafiyar da babu shugabanci, ba manya, ba uba, to babu nasara a cikinta. So mu mun koyi sunna ne daga gurinsu. Su muke hangowa shekaru 30, 40 a kan mambari suna wa'azi, muna zaune muna kallo. Wannan aikin wannan irin cikin aikin ku ne. Ƙoƙarin nan da kuka yi da haƙurin nan da kuka yi, mu ma shi ya ƙara mana haƙuri da juriya. Ba irin matsalar da fuskanta ba da barazana iri-iri a Kano, har Allah ya sa manyan majalisoci da suka daɗe, irin Triumph, irin gidan Alhaji Yusuf Fantiya, dan gidan Alhaji wato Ibrahim Bulbula da sauran irin kantansu, majalisin Triumph, da wasu gurare da aka sha gwagwarmaya, gidan Alhaji Isa Jega da makamantansu, wuraren da suka dage har aka kafa sunna waɗannan gurin duka, da Alhaji Musa Fage, Allah ji kansa, kwanan nan ya rasu, da makamantansu. Da haka Sheik, ƙarfafa gwiwa ne akan aikin da ake da kuma jajircewa da ake da tsayawa da ake ci gaba da haƙuri. Kullum ku kuke cewa a yi haƙuri. Mai aikin da'awa, mai aikin karantawa, mai aikin wa'azi, mai kira, mai gyara, da dama kullum a cikin gwagwarmaya ake. Wani ya liƙa wani hoto na irin malamanmu na zaure da suke karantarwa littattafanmu na fikihu da na lugha da na hadisi da na fikihu, sai ke cewa kaga malamai irin na Allah, ba ruwansu da siyasa, ba ruwansu da rigima, suna zaure suna ta karantar wasu. To bai san aka bi wannan an kashe musulunci ba. Ai manzo Allah ba zama ya a zaure ya ce ku zo in karantar da ku. Manzo Allah ya je kasuwa Suqu Ukaz yayi wa'azi, ya tafi Ta'if tare da rakiyar mutum guda, an biyo shi da duwatsu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga kogo da yau in zaka haushi sai kai awa 8, Garu Thawr. Ya shiga Jabalin Nur ya yi kwanaki, in zaka haushi akalla in baka da nauyin jiki sai kai awa 2, 3, duk domin ya yada musulunci. Ya yi hijira, an kai masa hari har cikin gidansa da hakkan gadansa, an je da nufin a kashe shi. Saboda haka wa'azi karantarwa ne, gwagwarmaya ne, ja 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 faɗar gaskiya ne da tsayawa a kanta. Saboda haka malamin sunna shine wanda zai ce abu tauhidi a nisanci shirka, abu sunna a nisanci bid'a, abu halaye masu kyau a nisanci munana, a shugabanci na gari, a zaɓi mutanen kirki, a kuma gyara al'umma. Da haka waɗannan baiwa da ni'ima duka mala Allah ya muku. Saboda haka muna gode wa Allah da ya mu musulmi, da gode wa Allah da ya mu a cikin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Muna gode wa Allah da ya mu al'umma alqur'ani, Domin qur'ani magana ce ta Allah subhanahu wataala.
Alhamdulillah.
A cikin magana Allah ma qur'ani shine a sama. Kuma da Allah ya tashi sai ya zaɓi mala'ikan da ya fi kowa girma a cikin mala'iku, ya ce in ga qur'ani. Ya zaɓi wanda ya fi kowa daraja a halittarsa, ya ce kai masa ƙur'ani. Ya zaɓi al'umma ta fi kowace daraja, ya ce a karanta musu ƙur'ani. Ya zaɓi garin da ya fi kowanne girma, ya ce a saukar da ƙur'ani a ciki. Ya zaɓi watan da ya fi kowanne girma, ya ce a saukar da ƙur'ani a ciki. Ya zaɓi daren da ya fi kowanne girma, ya ce a saukar da ƙur'ani a ciki. Ya ce majalisin da ya fi kowanne girma inda ake karanta ƙur'ani. Ya ce wanda ya fi kowa girman a wurin Allah, ya fi girma a gurin Allah wanda yake karanta alƙur'ani. Ya ce an tashi alƙiyama, kujerar ta fi kowace girma ita ce kujerar mahaddata alƙur'ani. Ya ce an shiga aljanna ma za a ce iqra'a wartaqi kama kunta turattilu fid dunya. Sadaka al'umman qur'ani, al'umman sunna, wannan babban abu ne da muke alfahari, muke godewa Allah da ya mana wannan ni'ima. Mai azurta mu da malaman sunna masu cewa a gusar da bid'a, a tabbatar da sunna. Ba abu ne mai sauƙi ba ka ce izala Ka ce iqama. Domin a Larabci izala ruba'i ne, fi'ili ne ruba'i. Shine azala yuzilu izalatan, aqama yuqimu iqamatan. Zala shine zala bi nafsihi, amma azala ya gusar, zala ya gushe, ƙama ya tsayar, aqama, ƙama ya tsaya, aqama ya tsayar. Ba wai a tsaya, a'a, a kawar. Duk abin da aka ce a kawar da abu akwai shi to, duk abin da aka ce a kafa shi to babu shi. Saboda haka aikin kafa wani abu da gusar da wani abu shine fassarar la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Domin la ilaha gusarwa ne, illallah tabbatarwa ne. Saboda haka aikin gusar da biɗa da kashe-kashenta da nau'o'inta da dangoginta da iyayenta da kakanninta da shaƙiƙanta da li'abbanta da li'ummanta, duka a ce za ka da su, ba ƙaramin aiki ba ne, kuma aiki ne da za a yi ta yin sa har kiyama ta tashi. Domin Allah bai kaddara biɗa ta ƙare ba, har duniya ta tashi biya ba ta ƙare ba. Yasa aikin na kullum ne. Walau sha'a rabbuka lahadan nasa jami'a, afa anta tukrihun nas hatta yakunu mu'minin. Haka gwagwarmaya ce, a kauda wata, wata ta haifu, wata kafin ta gudu sai ta haifar da wata, wata kafin ta tafi sai ta tsaya wata, wata an kori wata sai ta canza kaya ta sake shigowa da wata sifa. In an kore ta ta gaba ta dawo ta yamma, an kore ta yamma ta dawo ta gabas. Wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuk. Zaka shi aiki ne min al-mahdi ila al-lahadi, ma al-mihbara ila al-maqbara. Saboda haka wanda Allah ya azurta shi da tsayawa ya karantar da mutane sunna, to wannan babban aiki ne da ya kamata a yi masa farin ciki, a ƙarfafa masa gwiwa, kuma a yi masa addu'a, kuma a ƙara ba shi haƙuri. Ibnu Qayyim ya ce sai da Allah ya bawa annabi haƙuri sau 19 a cikin Alƙur'ani. Yana wasbir alama ya quluna, alama ya quluna, wasbir li hukmi rabbika, wasbir fa innaka bi a'yunina, wasbir sabran jamila, wasbir kama sabar ulul azmi minar rusul. Ya ta bashi haƙuri, ya ta bashi haƙuri, ya ta saboda ya san nauyin da ya ɗora masa na masu haƙuri. Zai ji, zai gani, zai kuma ji a jikinsa. Saboda haka malam, mun zo mu gaishe ka, ƙarfafa maka gwiwa, mai maka addu'a, a ci gaba da aikin da ake, a ci gaba da karantawa, a ci gaba da haƙuri, a ci gaba da wayar da kan mutane, a ci gaba da ilmantar da su, a ci gaba da haƙuri da wawaye, a ci gaba da haƙuri da masu hankali. Mutane suna ganewa, suna fahimta, kuma suna addu'a. Mayaƙi dama ba ana yi ne don a yabe ka ba. Duk wani malami ya ce duk ranar da ka wayi gari yabo ke sa ka yi, zargi ke sa ka bari, to ka bar sunna. Saboda shi yabo ƙarfafa zuciya ne, shi ma zagin ƙarfafa zuciya ne. Kuma wanzu wani zamanin da babu wani abu mai daraja da ba a taɓa shi. Farko mun ga masu zagin Allah, mun ga masu cewa ma babu Allah suna nan, da masu cewa ma sun zama Allah, da masu ɗaukar sifar Allah su ba wani. Ba laifin da ya fi wannan a duniya. Masu cewa, masu zagin annabi, masu muzanta annabi, masu ɗaukan siffa annabi da kamanninsu su ba wani. Balle sahabbai, ƙungiya ce musamman aikinta shine kwararawa sahabbai a shari'a da zagi da li'anta. To su Imamu Malik da rayuwarsa ta ƙare sama da shekara 80 a cikin Madina, karantarwa yake, karantarwa yake har ƙarshen rayuwarsa. Sai wani sai ga Imam Malik magana, ce hum rijal wa nahnu rijal. Saboda zamani an ce kowa yana da yancin ya faɗa, cewa an ba da yancin a faɗa, kowa sai faɗa abin da ya ga dama. Saboda haka mun zo zamanin wawaye, mun zo zamanin da babu tarbiyya, zamanin da ba a kula, amma haka za a yi ta haƙuri, a ta karantarwa. Ibada ce, wa'azi ibada ne, karantarwa ibada ne, gwagwarmayar tabbatar da sunna ibada ne, faɗakar da mutane da ilmantar da su da wayar musu da kai ibada ne. Babu arzikin da ya kai tauhidi da sunna, babu tsiyar da tafi shirka da biɗa. Domin shirka shiga haƙƙin Allah ne, biɗa shiga haƙƙin annabi ne. Shirka faɗa da la ilaha illallah ne, biɗa faɗa da Muhammadur Rasulullahi. Tabbatar da tauhidi tabbatar da la ilaha illallah ne, tabbatar da sunna tabbatar da Muhammadur Rasulullahi. Saboda haka muna roƙon Allah ya tabbatar da mu da ku akan safakin sunna, ko ba mu haƙuri da juriya, ya ba mu ilimi, ya wannan da'awa da ake albarka.
Kuma jikan magabata da suka wuce da malamai da shugabanninmu da suka wuce duka, Allah ya musu rahama. Allah ya sa mu muna nan muna tafa masu, suna can suna aljanna. Allah kuma ya sa 'ya'yanmu da zuriyarmu da almajiranmu su gaje mu a ci gaba da yaɗa sunna. Wannan ƙungiya, Allah ya mata albarka, ta shekara aru aru ana jin labarinta, tana ci gaba da kafa makarantu da jami'o'i. Jami'a da ake ta ƙoƙarin kafawa, mun yi murna, mun yi farin ciki, don kowa sai ya ce ai wannan yunkuri da aka yi na kafa jami'a to shine mataki dama na kusan ƙarshe a ilimi. An yi makarantun matan aure, an yi na mazan aure, an yi sakandare, an yi diploma, an yi NCE. To abin da ya rage a digiri, a PhD, a masters, a PhD, a zaman professorship. To tun ana karatu a zaure, yanzu har ya kai an kafa jami'a. Wannan ba ƙaramin nasara ba ce ta ɓangaren ilimi. Haka ta ɓangaren ɗalibai, an samu mahaddatan Ƙur'ani da babu iyakarsu. Allah ne kaɗai ya san waɗanda suka haddace Alƙur'ani sakamakon wa'azi da faɗakarwa da wannan ƙungiya take. Allah ne kaɗai ya san waɗanda suka zama malamai, da auren da aka haɗa, da 'ya'yan da aka haifa. Allah ne kaɗai yawansu. Duk waɗannan suna nan, likitoci ne, injiniyoyi ne, suna nan. 'Ya'yanmu yanzu haka 'yata da mijinta suna karatun medicine a Masar bayan an koro su daga Sudan. Mun sa sun haddace Alƙur'ani kuma sun tafi karatun medicine. Yaran da muka ya yanzu 14 muka kai su karatun nursing, kuma duk sun haddace Qur'ani, kuma duk 'yan mata ne. Wani mutum bawan Allah ya ce a nemo yara mata hafizan Alƙur'ani, zai biya musu scholarship su je su yi nursing. Yanzu wannan shekara aka turo mana cewa yaran nan guda 12 mahaddatan Alƙur'ani waɗanda suka je karatun nursing duk sun samu first class a Ƙur'ani. Ga abin da kaga wannan duk albarkacin wannan aikin ne. Da haka muna fata Allah ya ƙara muku ƙarfin gwiwa, shugabanni, Allah ya ƙara muku haƙuri, juriya. Allah kuma ya tabbatar da mu akan sunna, ya raya mu akan sunna, ya karɓi rayuwar mu akan sunna. Wannan ƙasa tamu kuma Allah ya bata lafiya, Allah ya bata zaman lafiya. Shugabanninmu Allah ya cusa musu tausayi da rahama da jin kai, ta al'amari su gyaru su kyau. Mun san dai akwai jarabawa, al'amari ba zai yi yadda ake bukatarsa ba, amma Allah yana tare da bayinsa, zai sauƙaƙa musu, zai kuma kawo musu sauƙi. Muna fata kuma Allah ya ƙara malam lafiya da almajiransa da zuriyarsa da 'ya'yansa. Allah ba shi tsawon rai mai albarka. Allah kuma ya taimake mu baki ɗaya. Shi kuma Alhaji Ibrahim Abzar Ibzar Ibrahim Zaria Ibzar, ni gaskiya ban san shi ba, ban ma taɓa jin sunansa ba sai a wannan lokacin. Ta hanyar ɗan uwa Profesa Isa Mansur ya ce min akwai wani abokinsa mutumin arziki ya gina masallaci, ya gayyace shi kuma yana so mu je a buɗe abin da ce. To gaskiya ni ba mu taɓa yi mu'amala shi ko ma ni ba ma san shi ba. Ce ai mutumi na ne. Nake kira wasu malamai, musamman shi Ismaila Mango, ya ce ai shi ma ya san shi, ai da ka je ma ai mutumin kama Sheikh abin nan ya san shi, jajirtacce ne. Saboda haka kuma shine ya sa muka amsa muka zo, kuma mun ga irin aikin da ya gina masallaci, ya yi abubuwa da yawa na alkhairi a wannan guri wanda muka zo aka buɗe. Kuma na ce masa to fursa ta samu da za mu zo mu gaishe da malam, kuma shi ma yana cikin aikin da ya ɗin don ba da dama ce ta sa muka ƙara ƙarfin gwiwan zuwa. To da haka shi ma muna masa addu'a. Haka nan shi ma gwani ya zo ya ƙarfafa mana gwiwa. Kuma kamar yadda nake gaya musu, yanzu zaɓe ya kusa na local government, kuma wannan gwamnatin abin da ta yi ba ƙaramin alheri ba ne na mayar da local government kuɗi. Domin mayar da local government kuɗinsu zai kuɗi zai zama kusa da talakawa, kuɗi zai zama kusa da al'umma, shugabanci kowa zai iya samu. Duk local government da ta samu chairman mai tausayi, mai imani, mai ilimi, mai jin maganan malamai, mai manufa, to duk abin da aka turo masa a local government ɗin nan za a kashe matsaloli da yawa. Local government ɗin nan 774, in aka samu ciyamomi jajirtattu suka ɗauki kansiloli, aka samu kansiloli masu kyau, to su kusa da jama'a suke. Gwamna ya yi nisa amma ciyaman ya yi kusa, ɗan majalisa ya yi nisa amma kansila ya yi kusa. Akwai wanda ya gaya mu ya ce ya yi ciyaman shekara 20 da ya wuce. Ya ce a lokacin malam sai da na ɗauki malaman islamiyya guda 250 suna shiga ƙauyuka suna karantar da mutane, na samu su albashin 5,000 5,000. Ya sai da na ɗauki SA SA guda 60 waɗanda suke shiga cikin jama'a suna je mana ra'ayinsu, da mun ji wani zai kangare sai mu maza mu jawo shi. Saboda haka gwamnatin ƙasa ta local government ta fi kusa da jama'a. Saboda haka wannan dama ce duk inda muke da mutane a haɗu a samar da shugabanci daga local government ɗin nan ake kafa jama'a. Jama'a suna ƙasa, suna local government. Daga nan ake samu Wato gwamnoni, daga nan ake samun 'yan majalisa, da ake samun kaza.